Wannan shiri da za ku kalla, Alhaji Nura Maidamax, shugaban kamfanin Maidamax Nigeria Limited, tare da haɗin gwiwar Sunna TV su ne suka ɗauki nauyi.
Nana Safiya an je yaƙi a Khaibar, mijinta ya aure ta sabon aure yana matashi, ya fito wannan yaƙin aka kashe shi, ita kuma aka ribace ta cikin ribatattun yaƙi. Da aka zo sai aka rabe ta, ita ɗin ta faɗa kason wani sahabi. Sahabbai suka ga matsayinta, babanta babban Bayahude ne, su ne manyan garin, kai manya ma a ƙasar cikin Yahudawa kenan, 'yar sarauta ce. Ga halitta Allah ya yi mata da matsayi. Sai sahabbai suka yi shawara suka ce gaskiya wannan yarinyar bai kamata ta zauna a hannun wani ba in ba Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Aka yi magana wa sahabin da ta faɗa hannunsa a matsayin kasansa, aka ce ka bar wa Annabi ita. Haka ya yadda ya ainihin wato miƙa ta ga Annabi ɗin. Da haka Annabi ya ‘yanta ta, kuma ya mayar da ‘yanta ta shine sadakinta, ya aure ta a matsayinta na ‘ya. Ta samu matsayi a wajen Annabi ƙwarai da gaske, har walima aka yi mata. Matar da aka ribato ta cikin ribatattun yaƙi, har walima aka yi mata. To hali irin naku na mata, bayan ta tare a gidan Annabi suna tare, sai 'yan maganganu suka fara 'yan gudana haka. Wata rana wani abu ya faru, sai aka yi mata gori a gidan Annabi. Ita Safiya, shine mu yanzu a Hausa muke cewa Safiya, amma asalin sunan ba Safiya ba ne. In dai sunan ana so ya zama daidai irin da ya mata annabin ne, Safiya ake cewa. So ba sa ba, so da sodin, Safiya, na Safiya, ba irin sunanki ba da ake ce miki Safiya. To sai a ƙoƙari a gyara. Da haka kawai sai aka yanka mata magana, aka ce ke da Allah, yar ba Yahude wanda asalin iyayenta ma Yahudawa ne. An mata gori kenan akan addinin babanta a gidan Annabi. Shi yasa aka ce lamari na mata sai haƙuri. Duk inda aka haɗa mace ɗaya biyu, to sai dai a haɗa da la haula wala quwwata illa billahi. Wani lokacin ƙawa da ƙawa ma, ba wai matan aure ba fa, sai kuga suna kishi da junansu. Ƙawa da ƙawa. Da tarar ta ga 'yar uwarta tana ƙoƙarin ta fita, ko ta fita farin jini, ko ta fita kaza, sai ta kama baƙin ciki a kanta. Haka ake yi. Da zarar ta ga 'yar uwarta ta fita wata ni'ima, sai ta fara nuna damuwa a kanta. Ba kwa iya ɓoye ko ku haɗiye damuwarku ko kishinku ko hassada ku, galiban sai kun bayyana. Shi yasa abin mamaki kuke wahala a gidajenku, kuna shan wahala, ba kwa iya zama lafiya da yawan ku, sai wanda Allah ya zaba. Suna gaya mata wannan magana cewa ai ita ‘yar Yahudawa ne, babanta ba Yahude ne. Ranta ya ɓaci, sai ta fashe da kuka, ta zubar da hawaye. Tana na Safiya bata tsaya ko ina ba, sai tiraka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta je tarar da manzo Allah cewa ya Rasulullah, to ga matanka nan suna aibanta ni da addinin babana, ga matanka nan suna ce mun wai ni wai 'yar gidan ba Yahude ne. Sai manzo Allah ya ce to Me kika ce musu? Tace ba ta ce musu komai ba. Sai ya ce to ga amsa, ki je ki mayar musu, ki tara su duka ki gaya musu su matan nawa, a cikin ku wace ce babanta annabi, babbanta annabi? Dukkan ku gidan annabi gaba ɗaya, wace ce yar annabi kuma baban babbanta ma annabi? Sai suka yi shiru. Sai ta ce to ita ce. Dan da aka buga lissafi aka yi duba nasaba da dangantaka, sai aka tarar wannan na Safiyan dangin Annabi Musa da Haruna ne. Dangantakanta ya tike har ya kai ga Annabi Musa da Haruna. A duk matan annabi kuma ba wanda take da wannan matsayin. Wannan mata ta ji daɗi a wannan rana. Daga kuka sai ya dawo kuma dariya da farin ciki. Su kuma matan da suka zarge ta sai suka yi laƙwas, suka yi shiru. Daga nan ba a sake zarginta ana sukanta ana cewa ita babanta ba Yahude ba ne ba. So wannan ya nuna mana wani abu, yana nuna mana ku ɗabi'ar ku mata wani lokacin kuna da gori wa junanku. Tunda yau hatta a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ga abin da ya faru, ga matakin da aka ɗauka, to ina ga gidajenmu, ina ga matanmu na wannan zamani, na wannan lokaci. So lalle yana da kyau ku rinka karanta tarihi, tarihin ya rinka gyara muku ɗabi'unku da halayenku. To na Aisha a wannan riwaya ta Nasa'i ta ce ni kan ban ga mace mai iya abinci ba irin wannan mata na Safiya. Wata ran ta yi wa manzon Allah abinci, fa ba'asat bihi, sai ta aiko wa annabi abincin. Ta ce ina ganin abincin nan kawai sai kishi ya kama ni, jikina ya fara rawa. To ku ji ba, kishiyarta ne ta yi wa mijinta abinci. Aisha take faɗa, ta ce ina ganin wannan abincin tsabar kishin da nake da shi sai jikina ya fara karkarwa. Na samu kwanan abincin nan na fasa shi. Daman kwanan akwashi ne na itace ne, ta ragargaje shi. Ta ce annabi yana kallo na. Ta ce ina kallonsa sai na ce ya Rasulallahi, na yi laifi, me ya kafara laifi na? Abinci dai kan ba za a ci shi ba, na zubar da shi, na karya kwanan. Sai annabi ya ce da ita ina'un misla ina wa ta'amun misla ta'am, irin kwanon da kika fasa shi za ki je ki nemo ki biya, haka kuma abincin da kika zubar sai kin yi min irinsa kin kawo min. Irin wannan kissa an ruwaito ta akan matar annabi na Zainab, Zainab bintu Jahsh. Wannan riwayar Nasa'i ya ruwaito ta, duk cewa malaman hadisi irin su Sheikh Albani suna cewa riwaya tana da rauni. Albani ya raunana ta a cikin Da'ifu An-Nasa'i, amma akwai makamanciyarta tana na Zainab exactly iri ɗaya ce. A wannan sunan na Zainab aka ce Zainab binti Jahsh, wacce take kunnen doki da Nana Aisha wajen matsayi a wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kunnen doki suke bugawa. Wani lokacin a ce wai Zainab ce ko kuma dai Aisha ce. Ita da kanta Nana Aisha take cewa kana tusamini fil hubb, soyayya da Annabi yake mana ke kya ce kunnen doki muke yi da ita. Kowa daman ya san Nana Aisha ita ce a gaba, amma ga wata mata nan Zainab binti Jahsh ana ganin tana neman ta ture Nana Aisha wajen samun matsayi da soyayya da ƙauna da Annabi yake yi wa matansa. Ita ma Nana Zainab ɗin da ta aiko abincin, Nana Aisha take tambaya daga ina aka kawo abinci. A ranar girkin Aisha ne.
Ana gaya mata gidan Zainab ne, ta sa hannu ta make wannan kwanan, ta zubar da abincin, ta karya kwanan. To shine manzo Allah yake cewa gharat ummukum, ummul mu'minin ta yi kishi, kishi ya kama Nana Zainab, ta zubar da abincin kishiyarta da ta aiko wa mijinta. Ashe akwai kishi a gidan Annabi, amma kuma Annabi ya ɗau mataki sallallahu alaihi wasallam. To shi ma Annabi ya ce ina'un misla ina, ta'amun bi ta'amin, ko saridin bi saridin, wa qas'atun bi qas'atin. Wannan kwano da kika fasa Aisha sai kin biya, wannan abinci da kika zubar sai kin biya. Allahu alam, isar ko guda ɗaya ce sunan ne aka samu bambancin masu riwaya, ko kuma kisa biyu ce, ban samu dama na kai ga bincikawa ba. So idan wannan yana nuna mana wani abu, yana nuna mana cewar ashe a gidan Annabi ma akwai kishi. Kuma za mu ɗauki hukunce-hukunce kamar haka. Abu na farko shine ashe mata tana iya aika wa mai gidanta wani abu na ci don ta faranta masa rai ya ji daɗi, ko da ba ranar girkinta ba ne. Ranar girkin kishi yake, ki shirya wani abu mai ɗan kyau, musamman a wannan zamani da ake ɗan cin naman kaza. Idan samu kazarki mai lafiya, ki soya ta, ki gyara ta, pepper chicken, ki ɗan lulluɓe, ki rufe, ki aika mai gidanki a ɗakin kishiyarki, ki ce wannan naka ne, ka ci, ka gyara, ka more, ka warware, kafin ka dawo ranar girkin ka ka samu ninki ba ninkinsa. Inda a ce matan yanzu suna da haƙuri kuma suna koyi da sunna, to da sun bari mazaje suna yin wannan, ai mata suna yin wannan. Ko da yake wata za ta ce, a to na Aisha mata kasa haƙuri, ballantana ni. Wannan abun gaskiya zai iya samar da rikici ƙwarai da gaske a gida. Amma gaskiya gidajen da mijin ya gina kishiyoyin akan fahimtar juna, babu damuwa, za a iya yi. Ya danganta ga yadda mijin ya gina gidansa. Yanzu wani zai zo gidansa, idan ya zo ya tarar da matarsa ta yi wani abincin da baya son sa, zai iya yi wa kishiyarta magana, ce me kika dafa a gidanki? Kaza ne, da Allah kawo mu. Kuma ta ɗauko ta kawo ya ci a gaban wannan. Wataƙila ma in kwaɗayayya ne, ita ma sai ta sa hannu ta ɗan taɓa, dan akwai kwaɗayayyu. Babu tashi hankali, babu damuwa. Wannan ya danganta ga yadda aka gina gidan, tsarin gidan yadda yake. Amma wani gidan da yake yadda kika san jahannama ce take huruwa a ciki, wallahi ba isa yi wannan ba. Ku yanzu nan inda za a gwada imanin ku, ku yanzu a yanda kuke ku, a ce yanzu wai kishi yake, wai ta je wai ta dafo wani abinci ta aiko wa mijinta yana girkin ki. Tabbi, yau ba ma fasa kwano ba ke ka, ina jin ai kwanon ma sai kin cinye shi ma gaba ɗaya ma. Wata ma akan mai gidan za ta ƙwanƙwasa kwanon saboda za ta ce ya rena mata hankali ba gaba ɗaya. To ya kamata ku rage kishi da Allah, ku zama masu haƙuri, ku zama masu kaiwa zuciya nesa. Rayuwar duniya gajeriya ce, ba mai tsawo ba ne. Ba abu mai daɗi irin wato ki ga kishiyoyi sun haɗa kansu. Shi yasa ma wani gidan ma ba a cewa ma kishiya, cewa ake abokanan zama. Kishiya ai wanda ake faɗa da ita kenan. A'a, abokiyar zama, ana zaman lafiya. Na san matan da akwai waɗanda idan tana larura ko tana da wata mushkila, sai ta ɗauki kwananta ma ta bawa abokiyar zamanta, ta ce wa mai gidanta, je ka gidan wance, babu wata damuwa, saboda tana da sauƙin sha'ani, duka kansu ya haɗu. Akwai a yanzu a wannan zamanin akwai matan da suke iya haƙura da girkinsu su ba wa abokiyar zamansu, su ce mai gidan ya tafi can. Akwai.
Akwai kuma inda saboda bala'insu matan, a saurara, ko haihuwa ta yi, akwai matar da jego take, ta ce bata yadda ba mijinta ya je ɗakin kishiyarta ya kwana. Ki duba dai, in mace kan ta shiga jego, ai ya kamata a ɗaga wa mijin nan ƙafa, a ɗan bashi dama, tunda dai yana da wasu matan, ya je can ya tare, ke kuma ya ɗan ɗaga miki ƙafa, saboda ɗakin ki akwai zafi da yawa, kullum kina cikin gaushin wuta da jego. Amma wallahi akwai matan da sun zauna saboda baƙin cikin da ke tsakaninsu, sun ce wallahi talla, wannan ta ce in na haihu ban yadda ka je ɗakin wance ba. Haka mijin zai zo yana naƙa da shi, za a yi ta jegon, jariri ya yi ta kuka, yana riƙewa yana rigawa, saboda kishiyar ba za ta bari ya je can ɗakin ya kwana ba. Allah ya sauke, Allah ya ganar da ku, su kuma mazan Allah ya ba su ikon yin adalci. Hadisi na biyu na Aisha da yake nuna kishi a gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nana Aisha take cewa ista'zanat Halatu bint Khuwailid ukht Khadija ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa Arafa istidhana Khadija. Akwai wata mata da ake ce da ita Hala binti Khuwailid. Hala binti Khuwailid ‘yar uwan Nana Khadija ce, kamar yadda ake cewa Khadija bintu Khuwailid, akwai Hala bintu Khuwailid. ‘Yar uwan Nana Khadija ne. Bayan Nana Khadija ta rasu shekaru aru-aru, sai ‘yar uwar Nana Khadija ta kawo ziyara gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta zo gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana ɗakin Nana Aisha. Tsohuwar mata dattijuwa tana shigowa sai ta yi sallama, ta nemi izini za ta gana da Annabi don su yi zumunci, saboda miji uwarta ce. Wallahi nake gaya miki, tana yin sallama tana neman izinin nan, kawai sai Annabi yana jin muryarta sai ya tuno da muryar Nana Khadija, tunda yar uwarta ne, muryarsu iri ɗaya. Allahu akbar. Kawai sai aka gana manzon Allah ya canja daga fuskarsa, sai aka ga yana ɗoki, yana shauƙin ya jiyo muryar tsohuwar matarsa da ta rasu, ta hanyar tuno da ita ta hanyar muryar ‘yar uwarta. Za ki iya samun ya da ƙanwa muryarsu kusan iri ɗaya ko? Li'anna sautaha yushbihu saut Khadija, saboda muryarta yayi kama da muryar Nana Khadija. Fartaha lidhalik, sai manzo Allah sai ya nuna jin daɗi, ya nuna samun hutu da kwanciyar hankali. Jikinsa, alamar fuskarsa sai ta nuna cewa kai, masha Allah, ya tuno matarsa na Khadija da irin zaman mutunci. Zaman mutunci da kima da suka yi da matarsa Khadija. Kawai sai Annabi ya daga hannu ya ce Allahumma Halatu bintu Khuwailid, ya Ubangiji, ga 'yar uwan na Khadija mai suna Hala. Wannan sunan shi ma ba mu fiya sa shi ba ko? Halatu da ha, ba Khawlatu ba fa, akwai Khawla, akwai Hala. Wannan ma suna ne na 'yar uwan na Khadija. Ko wata ran zaki sa wa 'yarki suna Hala, Halatu bint Khuwailid. Nana Aisha sai kishi ya kama ta. Tace wa ma tazkuru min ajuzin min ajaizi Quraish hamra ash-shidqaini halakat fi ad-dahr fa abdalaka Allahu khairan minha. Hadisi Imam al-Bukhari. Me ka damu? Ina so ku ji da wannan magana dan Allah, ku ji yadda mata suke. Wannan a gidan Annabi ake, na Aisha take ga Annabi. Me ka damu ka tayar da hankalinka, wai kake tuno da wata tsohuwar mata, tsohuwa Wanda ta ma mutu, kuma Allah ya canja maka wacce ta fita. Me kake tuno wata Khadija tsohuwar mata da ta tsufa ta ma mutu, gashi yanzu Allah ya canja maka da ni. Suna na Aisha akwai kishi. Sai manzo Allah ya juya ya kalle ta ce, wallahi wallahi Allah bai canja mun wacce tafi Khadija ba. Nana Aisha da ta sani da bata faɗi maganar nan ba. Dan wani abun kakka je ka gaya wa mijinka wata magana ya yanka maka wata magana da da kana tsammanin matsayinka ya fi haka a wajensa, amma da maganganunka ko maganganunki kika je kika gaya masa magana ya mayar da miki martani, daga nan za ki gane ashe baki kai can ba. Da kina tsammanin kin kai 90, ashe duka duka baki wuce 45 ba. Ku kiyaye bakin ku. Kin san akwai mata masu magana kamar reza, yanzu yanzu nan ta samu dama sai ta yanka mai gidanta magana. Wani namijin shi ma kuma bai da, shi ma namijin kansa ne bai da haƙuri. Kina yanka masa bakar magana take minti ɗaya yayi yawa zai zumbuɗa miki wata magana da billahi azim sai kin ɗebi shekaru baki manta wannan magana ba. Yanzu wane ni ka gaya wannan, ce an gaya miki me yake din me, amma kuma matarsa ce sai ce ke din me yake din dan an gaya miki kin ma kai haka. To kin ga daga nan kiyayya ta fara shiga, sai ki ji ana cewa to ai ban sani ba ni wallahi yanzu na san matsayina a wajenka. Yace ai ƙwarai kuwa da ma ƙari nan gaba. So ku kama bakin ku. Wani lokacin idan ranku ya ɓaci sai ku buɗe baki ku gaya wa namiji kalmar da kuka ga dama. Wani lokacin ku mata ba kwa tauna magana kafin ku faɗe ta. Cingam ba a jin daɗinsa sai an tauna shi ba. Duk wanda zai ci cingam in bai tauna shi ba ba zai ji zaƙinsa ba. Magana ba ta miki amfani a rayuwa in baki tattauna ta ba kafin ki faɗe ta. Duk wacce take bakinta kamar reza ne, tana ga bakinta yana da kaifi, so duk abin da ya fito mata za ta zo ta faɗa, to wallahi za ta rinƙa rayuwa cikin nadama. Nana Aisha sai ta yi shiru. Yau annabi ya ce Allah bai canja masa matar da ta fi Khadija ba, ashe Khadija ta fi ni. Da wannan hadisin ne wasu malamai suke cewa ashe a duk matan annabi ba wanda manzon Allah yake so take da matsayi irin na Nana Khadija. Duk da Aisha din da ake ta faɗa Nana Aisha Aisha, akwai hadisai da yawa da yake nuna matsayi da darajar Nana Aisha, amma wannan hadisin wato ya bayyana abubuwa da yawa da suke nuna cewa lallai Nana Khadija tana da matsayi babba a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abin da za mu koya a cikin wannan hadisin, ya ku iyayena mata, ɗabi'a ku ce ake bayani. Na'am, Nana Aisha ba annabiya bace, tana iya daidai tana iya kuskure, amma Allah ya yafe musu, musamman ma mata annabi ne, mata annabi ce. Amma ana so a nuna muku hali ne irin naku da ɗabi'a irin taku ko mata. Nana Aisha da kanta take faɗa a gidan annabi, take cewa ni fa duk matan annabi wanda ta kai ni kishi, ni na fi su ƙarancin shekaru kuma amma ni na fi su kishi. Tace ni kishi na hadda matattu ma nake yi. Kishin ta hadda matattu kamar yaya? Nana Khadija ba ta rasu ba? To ta rasu ma Nana Aisha bata ƙyale ta ba, tana kishi da ita. Ba gashi ya bayyana ba? Shi kuma annabi Allah ya jarrabe shi yana son Nana Khadija. Ita kuma Nana Aisha tana ganin cewa ai ta fi Nana Khadija, saboda ba su yi zamani ɗaya da ita ba, ba su zauna a gida ɗaya da ita ba. Ya rabu da Khadija sai da ma ya auri Nana Sauda bintu Zam'a al-Amiriyya, wata dattijuwar mata, ita ma za mu zo kanta wata rana. So Nana Khadija bata, Nana Aisha bata zauna da Nana Khadija ba. Kuma Nana Khadija ai ta haifi ma Nana Aisha ai. In haihuwa ake, Nana Khadija ta haifi Nana Aisha.
Nura Mai Damask Nigeria Limited, maganar tufafin maza da mata an zo ƙarshe. A kamfanin Nura Mai Damask Nigeria Limited, a kullum muna haba-haba da masu sayan ɗaiɗai ko sari. Kayan mu ga kyau, ga quality, ga kuma sauƙi. Ga mu da kaloli kuma na zamani masu kyawun gaske. Muna da Holland GTV, Grand Holland, GTV Adefi, Holland Gold, London Gold, Senior Gold, Holland Damask, Sarepta Damask, VIP Damask, Super Novo, Cotton Swiss, Swiss Lace, Dubai Lace, Lagos Lace, 1 Million Stones, Swiss Brocade, Voyal Material, Shadda Magic, Gezana, Fatom Wagambari, ND Shadda, kai da dai sauransu. Katafaren kantin Nura Mai Damask Nigeria Limited sai wanda ya zo, domin gani ya kori ji. Muna nan a lamba 8 Baya Jidda, gidan Inuwa Mai Mai, titin Lebanon, a kasuwar kantin Kwari, Kanon Dabo, Nigeria. Lambobin waya 08039505269 da 08074798094, sai 08025195674. Kuma muna harkar online, ku sai kayan ku mu kai muku a duk inda kuke a faɗin duniya. Nura Mai Damask Nigeria Limited, sauƙi da rangwame domin al'umma.
Amma abin mamaki, hali irin naku na mata, ku kullum mace idan tana wajen mijinta to ita ce fa a sama. Kullum abin da take nunawa ita kam ita ce a gaba. To ya kamata ku kiyaye, idan ku ku biyu ne ko ku ku uku, ku biyu ko ku ku uku a wajen mai gidanku, to ya kamata kowa fa ta auna fa ta san matsayinta. Kada ki je ki kai matsayinki inda baki je ba, dan ku wallahi in kika shiga za a fito da ke. Kuma akwai wani sirri da ya kamata na gaya muku ku iyayena mata. Shi matsayi a wajen miji, mace ce take samar da wannan matsayi nata bayan wanda Allah ya samar mata. Ƙoƙari ake yi a same shi. Abinda ba ku gane ba kenan. Yanzu misali ya kamata in tambaye ku in ce da ku, me sirrin da ya sa Nana Khadija ta mamaye zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zama ita ce? Me sirrin haka? Me dalili? Me faru? Na'am, lalle Nana Khadija a lokacin da ta zauna da manzon Allah ta nuna masa soyayyar da wata ƴa mace a duniya bata taɓa nuna masa ba. Kenan abu na farko, idan kina so ki mamaye zuciyar mai gidanki, ya so ki so na gaskiya, ba son ƙarya son zamani ba, to ki nuna masa ƙauna saboda Allah. Na'am, ba kina son sa ne saboda maiƙon da yake tattare da shi ba. Dan yanzu galiban mata suna son mutum ne su aure shi ko sun aure shi suna zaune da shi saboda maiƙon da yake tare da shi. Kuma maza suna gane wannan, suna faɗa suna cewa malam, da zarar mace ta ga wata ya kai 25, to lokacin za ta fara sakin fuska, a rinka kawo maka hira na munafurci, na nuna wai an damu da kai, a rinka matsarka, a rinka wasa da dariya, a rinka cewa sannu da zuwa, gaisuwa, ina kwana, yaya gida, ya al'amura, to Allah ya dawo mana da kai lafiya, ya al'amura. To lokacin an kusa salari kenan. Bafulatani ya ce leuruwati kenan, wata ya mutu kenan. Akwai mata masu wayo, suna da seti. In kana da kuɗi ana harka da kai. Wata ya mutu an san lallai alert ya shiga, salari ya shiga. Musamman an ga ka ɗan canjo cefane leda, abin da za a ce to ya fasa mu kuɗi. Yanzu za a yi ta maka kisisi na irin ta mata saboda a ci kuɗinka. To ba irin wannan soyayyar ta ƙarya ba. Ana son ka ne saboda ana son abin hannunka. Da zarar mutum kuɗinsa suka yi ƙasa, wata ya yi nisa, ko in ɗan kasuwa ne abun ya yi ƙasa, wallahi daga fuskar matar za ka gane.
Akwai mutumin da yana tare da matarsa, yana taimakonta duk watan duniya, saboda yana walwalar harka, kuɗi suna shiga, yana ba ta naira 70,000 duk wata. Daga shi sai ita, ba ta da ɗa ba jika wallahi. Sai ya cake mata 70,000. Ba ta sayan buhun shinkafa, ba ta sayan katon ɗin taliya. Wai wannan kawai na cefane ne da harkoki da hidindimin gida. Allah saka masa da alkhairi, wannan mutumi akwai son mata. Da ya zo harka ta yi ƙasa, kasuwa ta yi ƙasa, kwangila ta yi ƙasa, samun da ake yi ya yi ƙasa, sai ya fara rage salarin nan, ya mai da shi 50,000. Daga nan fa suka fara faɗa da mata: ni fa ba zan yadda ba, ni ban gane ba, yaya daga 70,000 za a dawo 50,000? An ajiye mun 20, an cire 20. Daga ƙarshe dai mutumin nan ya zo baya iya biyan ta, baya iya bata kuɗin cefanen da za ta yi. Daga ita sai ita, ita kadai sai yar aikinta, sai 20,000. Ina tabbatar muku akan wannan 20,000 ɗin auren ya mutu. Murus ta kashe shi har lahira auren. Aka yi, aka yi, aka yi ta koma, ta ce wallahi ba za ta iya ba. Yaya dan wulakanci yana bata 70,000, yanzu zai zo yana bata 20,000? Ya ce samun ne ya yi ƙasa, yanzu ba a ciniki, abubuwa sun yi ƙasa, Najeriya tattalin arziki ya lalace, kowa yana jin jiki. Ta ce ita bata san wannan karatun ba. To daman haka mace take, shi yasa da yawa daga cikin mazajen ku ba sa yadda ku gane nawa ne salarinsu. Dan sharrin ku, idan kuka gane nawa yake ɗauka, to gaba ɗaya bukatun ku ya ƙare a wannan watan akan salarinsa. Yanzu idan mace ta san mijinta yana ɗaukan naira 200,000, to ji za ta yi kamar ita take ɗaukan wannan salarin. So duk watan duniya sai ta rikito masa bukatu. Shi yasa ba sa bari ku gane nawa suke ɗauka. Baban Ummi, nawa ne salarin ka? A ai ba matsala, karki damu, ba dai ina baki kuɗin cefane ba. To me tsakaninmu da kai? Ai ba wani ɓoye ɓoye, ai yanzu mun zama ɗaya. Ce a kware ko ni da ke tip da taya. Amma wallahi ba zan gaya miki albashi na ba. Ta yi ta yi duk munafurcin da za ta yi, wallahi ba zai gaya mata ba, saboda ya san sharrin mata. Idan ta san nawa mijin yake ɗauka, azaba. Haka ɗan kasuwa idan yana da shaguna, yana da kadarori, yana da abubuwa, saboda irin bukatunku da nuna kwaɗayinku, wallahi sai mutum yake ɓoyewa, baya gaya wa matarsa. Ba goyon baya nake yi ba fa, ba cewa ne maza su yi haka ba, amma ina so nuna muku halinku ne ya jawo muku haka ɗin. Ba za su faɗi me suke samu ba, saboda gaba ɗaya bukatunku yana ƙarewa ne akan abin da mai gidanku yake yi. So kin gana na Khadija tana son mijinta. Ita kam lokacin da ta nemi annabi ma, ita ta neme shi ma, lokacin manzon Allah ma bai da komai ma. Ita ce mai dukiya, take da kuɗi, ta ce tana son sama. Aka zo aka yi auren, tana da arziki, ana mata kasuwanci, shi ma sai da ya mata kasuwanci tana biyan shi. Kin ga ashe ita take da kuɗin. Sannan kuma a hadisi an gaya mana farkon lokacin da ake yi wa annabi wahayi, wata rana ya dawo gida yana cikin rawar jiki, jikinsa yana rawa, yana cewa Nana Khadija: "Zammiluni, zammiluni, dathiruni, dathiruni, ku lulluɓe ni, a lulluɓe ni, a rufe ni." Annabi ya dawo gida, ya je ya ga mala'ika, farkon wahayi da aka yi masa, ya zo a tsorace. Hadisin Bukhari. A rufe ni, a lulluɓe ni. Wallahi aka ta ɗauko mayafi ta lulluɓe shi. Shine Allah ce: "Ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir." Tace: "Me ya same ka?" Yace mata: "Naga kaza, naga kaza, naga kaza, ni na tsorata." Sai ta ce da shi: "Ina, Allah bai zai taɓa tozartar da kai bayan wanzan Allah." Ki duba yadda take da impact, take da tasiri wajen kwantar da hankalin mijinta yayin da hankalinsa ya tashi. Kenan a nan ana so mace ta zama tana da dabaru, hanyoyi daban-daban daban-daban da za ta bi wajen kwantar da hankalin mijinta yayin da hankalinsa ya tashi. Shine amfanin mace a wajen miji. Namiji wani lokaci yakan zama kamar yaro ƙarami, ya dawo miki da damuwa.
Ya dawo wataƙila a wajen aiki an ce za a kore shi. Ya dawo sun yi faɗa da shugabansa a wajen aiki. Ya dawo ya samu matsalar kasuwa, bashi ya masa yawa. Ya dawo ‘yan fashi da makami sun biyo shi. Ya dawo gida yana cikin ɓacin rai, ya samu damuwa da shi da mahaifiyarsa ko da shi da ‘yan uwansa. Ba zuwa za ki ki zo ki tagumi, ki zo ki nuna masa ke ma kin shiga uku, kina cikin damuwa ba. No, abinda za ki yi sai ki nuna masa, ayya, ai wannan abun ba wani abu ba ne, kai haƙuri, kar ka damu. Wallahi ina gaya muku ko, wallahi mata suna da tasiri wajen kwantar da hankalin mazajensu, amma matan da suka samu tarbiyya suka iya zaman aure. Me ya same ka? Me ya faru? To menene dan bashi kai dai ka ci bashi a garin nan? Wasu ma a kurkuku suke. Rataye ka za a idan ka ci bashi, ba abin da zai same ka, Allah zai bamu abin da za mu biya. Kin ga ba fa ke kika ci bashin ba, amma Allah zai bamu abin da za mu biya. Ma'ana kin ɗauki matsalar tasa ce. Idan ya zo bayi da lafiya, yana da ciwo da yake damunsa, wataƙila an gaya masa wannan ciwon na mutuwa ne, likita ya gigita shi ya ce wannan ciwon naka ba zai kashe ka kaza kaza kaza. Ya zo ya nuna miki shi ya shiga uku ma, shi yana ganin ma mutuwa zai kice a haba, ya ai kai naka da sauƙi. Haka zaki gaya masa, naka da sauƙi. Yanzu kai fa kana iya fita, kai kana iya cin kaza, kai kana iya kaza, ai ba abin da zai same ka in kwananka bai kare ba. Ni jikinka ma kyau nake ga yana yi, maganin ma da kake sha na ga ya karɓe ka. Da Allah ka kwantar da hankalinka. Likitocin nan dai ba koyaushe ake yarda da maganganunsu ba, wani tsoratar da kai kawai zai zo. Ki masa abin da zaki kwantar mai da hankali, ki haɗa shi da Allah, ki ce ka dogara ga Allah, ka rinka kiran Allah, ka rinka yawan sallah, ka rinka yawan ibada, Allah zai yaye maka, ko ni da 'ya'yana za mu yi taimaka addu'a. Wallahi hankalinsa zai kwanta sai ya bacci. A nan fa na gaya muku, mun karanta da ku kissar Ummu Sulaim Rumaisa, matar Abu Talha al-Ansari. Yana son wani ɗansa saboda ta ƙware wajen riƙe miji ita wannan matar. Yana son ɗansa, ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama da daddare, kafin ya dawo yaro ya mutu. Yana mugun son sa, yaron ya shiga ransa. Akwai waɗanda zaki ga suna da sa rai, suna da sa yara a ransu sosai. To Abu Talha yana cikin su. Ta san cewa in ya samu labarin wannan yaro ya mutu a wannan dare, wallahi ba zai yi bacci ba. Kin san me ta yi? Kurun sai ta lulluɓe yaron, ta gyara shi, ta samu ƙarshen gadonsu, ta shimfiɗe yaro, ta lulluɓe shi, kamar bacci yake yi, amma gawa ce. Da haka Abu Talha al-Ansari yana dawowa bai tambayi kowa ba a gidansa, ya ce kaifa ibni, yaya jikin ɗana? Bai ma cewa yaya jikin wani ba, sai ce yaya jikin ɗana, saboda yana son yaro. Sai Ummu Sulaim sai take ce masa ka huwa ahsan ma kan, ai yana cikin wani yanayi sama da yanda yake da, yana cikin yanayi sama da yanda yake da. Dabara ta yi masa, daɗin yana cikin zafin ciwo, yanzu ku Allah ya ɗauki ransa, ciwon ya tafi ya mutu. Amma sai ta yi tauriya, ta yi dabara, ba ta fito ta gaya masa cewa yaron nan ya mutu ba. Huwa ahsan ma kan. Sai ce alhamdulillah, na gode. Ta ɗauko masa abinci, mutumin nan ya saki jiki ya ci abinci sosai. A riwaya aka ce ta yi kwalliya, ta yi ado irin yadda mata take yi wa mijinta kwalliya da ado in ya dawo gida da daddare. Allahu akbar. Har alaka ta auratayya ta shiga tsakaninsu a wannan dare. Ga yaron fagawa akan gadon, ga ta gashi. Matan nan ta dake, mai iya dakiya, ba ta gaya mijin nan ba. Sai da gari ya waye, zai tafi masallaci wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ta ce tsaya. Ya tsaya. Ta ce ina da magana. Ya ce me magana ki? Ta ce yanzu dan Allah ina so in tambaye ka, kai ne mutane suka baka aron wani abu, bayan ka yi amfani da shi lokaci mai tsawo, Sai kuma suka zo suka ce ka dawo musu da kayansu, ranka zai ɓaci? Ya ce a haba, ya raina zai ɓaci, sun bani aro sun karɓa kayansu. Ai mutumin da yake da kayansa in ya ce a bashi kayansa sai a bashi kayansa. Ta ce ba za ka damu ba? Ya ce ya zan yin damu, an bani aro an karɓa, dan mutum ya bani aro wani abu ya karɓa. Ashe matan nan dabara take masa. Sai ta ce ya Aba Talha, ya mijina, ya Abu Talha, ina shaida maka cewa wannan yaro naka Allah ne ya baka aronsa, ya baka ajiyarsa, kuma jiya da daddare Allah ya karɓi kayansa. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce baki gaya mun ba, kika banni har na ci abinci, kika banni na yi ta bacci, kika banni na yi kaza na yi kaza, baki gaya mun ba, sai yanzu zaki bani labarin mutuwar ɗana. Ban ji daɗin abin da kika yi min ba ya Ummu Sulaim. Ya tashi bai tsaya ko ina ba sai je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin damuwa da bacin rai. Ya Rasulullah, Allah ya ɗauki ran ɗana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, yaushe ya rasu? Ya ce jiya da daddare. Ya ce to ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya sanya albarka a saduwa da alaƙar auratayya da kai da matarka na jiya da daddare. Allah ya canja muku da wannan yaron da kuka rasa. Barakallahu lakuma fi ghabiri lailatikuma. Aka ɗauko yaro, aka yi masa sallah, aka binne shi. Insha Allah Ummu Sulaim kuma sai ta ɗauki ciki a wannan daren. Allah ya karɓi addu'a Annabi. Aka ce da ta zo ta haifi wannan yaro, Allah ya masa albarka. Wannan yaron da Annabi ya yi addu'a, wannan na biyu ɗin da aka canja mataccen, sai da ya haifi 'ya'ya sama da guda 9, dukkan su mahaddata Alƙur'ani ne. Ɗan farin ciki, ɗan daɗi. So anan wannan kissa ce gajeriya na baku ta wata mace sahabiyya. Yanda ake yi a riƙe namiji kenan, ana nuna masa ƙauna da soyayya, kuma mace ta zama mai hikima da basira. Ba a so matar aure ta zama tana da kidahumanci da ruɗewa da rashin fahimta. Duk wacce ta yi aure fa girma ya zo mata, ko 'yar shekara 13, 14, 15, 16, 17, 18 ce, wallahi in an ɗaura miki aure to an sanya miki hular girma, saboda za ki zo kina sarrafa namijin da ya fi ki. Da yawan ku mazajen ku sun girme ku. Wata ma tana auren mijin da watakila ya haife ta, wata tana auren mijin da ya yi kawu da ita ko baffa da ita. Amma ki duba ke mace, za ki zo kina sarrafa, kina juya namijin da ya girme ki, ya riga ki zuwa duniya. Ashe ana buƙatar mata su zama masu hankali. Yanzu ki duba Nana Aisha, duba shekarun Nana Aisha, duba shekarun Annabi. Duka duka ma Annabi ya rasu, Nana Aisha shekarunta 18 ba. Shi kuma a lokacin Annabi yana da shekara 63. Ki duba bambanci tsakanin yarinya yar 63 da mai shekara yar 18 da mai shekara 63. Amma ki duba yanda Nana Aisha ta mamaye zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda iya zaman aure. Iya zaman aure. Wato matsalar ku jahilci yana yawaita a sha'aninku. Da kuna karanta tarihin matan Annabi yanda suka zauna da Annabi, da kun koyi zaman aure samfuri mai kyau. Ki duba 'yar shekara 10 ta mamaye zuciyar ɗan shekara 60 da wani abu sallallahu alaihi wasallama, hatta kai gafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai zo yana ciwo ba shi da lafiya, yana gaya wa matansa, yana da mata 9 a lokaci guda, yana cewa yaushe ne girkin Aisha, Yaushe ne ne girkin Aisha? Aina ana gadan, aina ana gadan, ina nake gobe, ina nake gobe. Yuridu yawma Aisha, yana son a gaya masa yaushe ne ne girkin Aisha. Wai har sai da ta kai ma dai kawai ya ce musu da Allah yana neman alfarma, wannan rashin lafiya da yake yi a ɗauke shi a kai shi ɗakin na na Aisha ta kula da shi, ta yi masa jinya, ko da ba ranar girkin ta ba ne. Matan suka yi ittifaki suka ce a ɗauke shi a kai shi. Ga ta ta fi su ƙarancin shekaru, amma Allah ya mallaka mata miji. Ashe yarinya ƙarama da bata kai ta kawo ba, idan ta samu tarbiyya a wajen iyayenta, sun koya mata yaya ake zaman aure, sun nuna mata cewa zaman aure zaman haƙuri ne, zaman aure zaman biyayya ne, zaman aure zaman ladabi ne, zaman aure zaman mutunta juna ne, zaman aure zaman rufa asiri juna ne. In iyaye suna koya wa 'ya'yansu mata wannan, to za su mallake mazajensu. Amma ba su koya muku wannan ba, sai suka koya muku bin bokaye. Suka ce da ke in kina so ki mallaki mijinki, ki tafi gidan boka. Idan kina so ki mallaki mijinki, rinka barbaɗa masa garin magani a cikin abincinsa. Idan kina so ki mallake mijinki, rinka masa ruwan zoɓo rodo da rubutun sha. Idan kina so ki mallake mijinki, rinka zuba masa kaza yana tsallakawa. Sai yanda kika yi da shi. Ba ku koya musu ladabi da biyayya ba, ba ku koya musu iya abinci ba, ba ku koya musu iya gaisuwa ba. Yarinya ba ta iya gaida mai gidanta ba, ga ta budurwa lafiyayya, son kowa kin wanda ya rasa, tas lafiyayya masha Allah. Amma wallahi idan ta je gida sai ta zama kamar maciji a wajen mijin nan. Maciji ga kyau, ga laushi a jikinsa, amma guba ne da shi, bala'i ne da shi. Har sai ta kai ga mai gidanta idan zai dawo gabansa yana faɗuwa. Kyanta bai mata amfani ba, yarintarta bai mata amfani ba, dukiyar da kuka kashe mata a gidanta bai mata amfani ba, za ta zo ta wahala ya wahala. So sirrin mallake miji, sirrin da ya sa na Khadija ta mallake annabi, ta samu shiga a wajen manzon Allah, soyayya, tausayi. A wannan lokacin ta lulluɓe shi, ta ce kalla la yukhzika Allahu abada, Allah ba zai taba tozartar da kai ba ya Muhammadu, li'annaka tasilu rahima wa tahmilu al-kalla wa tu'inu ala nawa'ib ad-dahr. Ai kana ɗaukan nauyi. Duk wanda yake ɗaukan nauyin wani a rayuwa, Allah bai zai wulaƙanta shi ba. Ya Muhammadu, kai mai ɗaukan nauyi ne, kana sada zumunci. Duk wanda yake sada zumunci, duk mutum mai zumunci yana gaida ƴan uwansa, yana zuwa yana gaida ƴan uwansa, insha Allah bai zai wulaƙanta ba a rayuwa. Kuma duk lokacin da aka shiga cikin kunci da wahala, kana taimakon mutane. Tashi mu je gidan baffana, wani malami ne baffana, mu je a yi masa bayanin abin da ka gani, ya gaya mana meye wannan. Ita da kanta ta ɗauke shi, ta ɗauki mijinta, ta kai shi wajen wanda zai masa bayani ya kwantar masa da hankali. Yanzu matan yau suna wannan. Miji zai zo ya kwanta yana ciwo, bai da lafiya, yana cikin dare, kai dai ka fiye raki wallahi, kai ba ka da haƙuri ne? Yana a bani ruwa in sha. Miji zai mutu fa, amma tana masa faɗa. Ni ɗin nan akwai ƙarar da aka kawo min na wata mata, mai gidanta dattijo ne, ba shi da lafiya, yana jinyar rashin lafiya, ya samu matsala, yana da raki, in an kawo abinci ba zai ci ba, sai an kashe kuɗi an yi masa abinci sai ya ce shi koko yake so. Idan an damo kokon an kawo sai ya ce shi gaskiya kunun gyaɗa yake so. Idan aka kawo kunun gyaɗan sai ya ce shi tuwon biski yake so. Idan aka kawo kaza, aka kawo kaza. Wata rana yunwa ta kama shi, ya rasa yadda zai yi, matar sai ta yi zuciya, mai kunta lallabe shi a matsayinsa na marar lafiya. Ai marar lafiya rarrashinsa ake yi, shine nursing ai. Shi yasa Turawa suka ce ai nursing. Nursing shine masu kula da marar lafiya, masu jinya. Jinya ilimi ne, rarrashin marar lafiya ake, musamman mijinki. Sai ta yi fushi. Wata rana yana kira ba lafiya, yunwa ta dame shi, ya ce a bashi, ta ce kada Allah, haka za a zo a ƙare wahala a kanka a banza, sai an kawo ma kaza ka ci, kai ba za ka ci ba, a kawo ma kaza ka ce ba za ka ci ba, ka je ka ta jin yunwan naka. Mai gidanta ne ba shi da lafiya take gaya masa haka. In taƙaice muku labari, haka tsohon nan ya mutu.
Allah ya kashe shi, ta kashe shi. Ku koya, idan kun koya za ku samu sauƙi. Ku daina ɓata lokacinku akan cewa wai ana mallake miji ne da barazana. Ai dan wannan zamani ba dan goyo ba ne, in ya maka ka masa, in ya daka ka daka, in yayi kaza ka yi kaza. Dole sai ka nemi taimako, sai ka je wajen malamai. Za ki je malaman su cinye kuɗinki, su cinye kayan ɗakinki, su cinye har katifarki, sai sun cinye ta, su sa ki kai ta kasuwa ki je ki sayar da ita a banza. Kin yi asara, baki da aiki sai bin boka. Ki je ki bincika ki ga waɗanda suke zuwa gidan boka, wace tsiyar suka samu, wace tsiyar suka samu. So yana ba ku shawara ku karanta gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ku ji irin yadda manzon Allah ya gwagwarmaya ya fafata da matansa. Za ku ɗauki darasi ƙwarai da gaske. Da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala, gobe za mu ɗora mu ci gaba da bayani akan kishi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma kala-kala, nau'i-nau'i na kishi. Wataƙila gobe mu rufe magana akan kishi ɗin, jibi kuma mu shiga sabon darasi. Abin da na faɗa na daidai a wannan zama nawa da ku, Allah shi bani lada da ni da ku. Wanda ne na kuskure ko tuntuɓen harshe, ina neman Allah ya yafe min. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.